Ƙungiyar Dattawan Arewa ta buƙaci gwamnatin tarayya ta hana rikicin siyasar Rivers yaɗuwa zuwa wasu jihohi. A cikin labaran za ku ji yadda shugaban majalisar dattawa ya ƙaryata jita-jitar cewa ya bayar wa kowane sanata dala 15,000. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kaduna ta ce ta kama wasu mutane 12 da zargin kai hari masallaci a jihar Kaduna. Daga ƙasashen ƙetare, sojojin Sudan sun ce bayan sake ƙwace fadar shugaban ƙasar, sun kuma ƙwace wasu mahimman gine-gine a tsakiyar birnin Khartoum. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran Muhasa mai yada shirye-shiryen sa kan decoder StarTimes kan lamba 170. Kanun labaran kuka saurara da fari, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Humaira Tijjani Abdulkadir. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta buƙaci gwamnatin tarayya ta hana rikicin siyasar Rivers yaɗuwa zuwa wasu jihohi kamar Kano a arewacin Najeriya. Mai magana da yawun ƙungiyar, Abubakar Jika, ya ce babu dalilin ƙaƙaba dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Don haka dattawan Arewa sun buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gaggaita mai da gwamna Fubara da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisunsa kan kujerarsu. Buƙatar na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin ƙungiyar dattawan, Farfesa Abdullahi Jika, ya fitar a halin da ake ciki game da jihar Rivers. Ƙungiyar dattawan ta lura cewa sashi na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 ya bawa shugaban ƙasa ikon ayyana dokar ta ɓaci a kowace jiha idan ta kama. Sai dai ta ce babu dalilin ɗaukar mataki a jihar Rivers. Amma duk da haka shugaban ƙasar bai ɗauki wannan mataki ba dole sai idan ɗaya daga cikin sharuɗan da ke cikin sashi na 105, wato sashi na 305 sakin layi na uku, ya faru. Ƙungiyar ta yi kira ga gwamnatin tarayya da shugaban ƙasa da su nemo mafita mai ɗorewa ga rikicin siyasar jihar Rivers. A nan kuma shugaban majalisar dattawa ya karyata jita-jitar cewa an ba wa kowane sanata dala 15 domin amincewa da dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Mai magana da yawun shugaban majalisar, Honorable SM Iyebo, ya ce an ƙirƙiri jita-jitar ne domin ɓata wa Akpabio suna. Ya ce Akpabio ya shirya buɗe baki ne kamar yadda ya saba, amma ba rabon daloli ga sanatoci ba, domin su amince da dokar ta ɓaci. Sanata Godswill Akpabio ya bayyana zargin a matsayin wani ɓangare na ƙiyayyar adawa da ake yi masa da kuma yi masa baƙin ciki kan hawa kujerar shugabancin majalisar. Jita-jitar da ke yaɗuwa ta zarge shi da jagorantar rabon kuɗi dala 5 ga sanatoci a ranar Talata, sannan daga baya ya ƙara musu dala 10 a ranar Laraba, wato a gabanin jefa ƙuri'ar ayyana dokar ta ɓaci. Sai dai shugaban majalisar dattawan Akpabio, ta bakin mai bashi shawara kan harkokin yada labarai Honorable SM, ya musanta zargin. An buƙaci al'ummar musulmi da su duƙufa wajen bautawa Allah Subhanahu wata'ala. Sheikh Umar Sani Fagge ne ya jaddada mahimmancin hakan yayin lecture da ya gabatar a makarantar Manarul Huda da ke unguwar Fagge a nan cikin birnin Kano.
Nemi tsari a gurin Allah daga zamewa a kan siraɗi, ka nemi tsari a gurin Allah daga aiwa mutum korar kare a tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ko kaka ka bar abin da ya zo da shi, ana zuwa wannan tafkin nasa, mala'iku ne za su fitattaki mutum da kulake su kore shi. In ya ce gani, sai sai a bayan ka ya aje abin da ka zo da shi, abin da ya ga dama. Kamar wannan mai kin da kan zai iya gama da wannan a filin alkiyama a kore to a nemi tsari a wannan. Sannan a nemi arzikin duniya da lahira, a nemi arzikin halak mai daɗi, mai yawa, mai albarka, kuma nemi zuri'a ta gari. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. To wannan shine abin da mutum zai ta roƙa, ya roƙa wa kansa, ya roƙa zuri'a. Kuma sannan ƙari, duk lokacin za ka yi addu'a ka roƙa wa mutanen da suke rayuwar barzahu da suka mutu, roƙa musu Allah gafara. Wanda suke cikin azaba da tsanani, Allah ya musu afuwa. Wanda suke cikin alheri, Allah ya ƙara ninninka musu. Sannan ka roƙa wa musulmi masu rai Allah ya raya mu rayuwa ɗaya ba, sannan mutuwar mu ta zo, Allah ya hore mana cikawa da imani. Sannan a nemi tsari a gurin Allah daga sharri kowane iri ne. Kar ka zalunce wani, kar wani ya zalunce ka har ka gama rayuwa. To wannan su ne abin da mutum zai kuma yana da waɗansu abubuwan na buƙatu da ba su da iyaka, Allah mai abin da ya roƙe shi sai ya baka.
A ƙarshe malamin ya buƙaci al'umma su nace da addu'o'i domin samun taimakon Allah wajen magance matsalolin rayuwa da kuma dacewa da ni'imar da rahamar Allah a nan duniya da lahira.
Da kyauta to sai a mai da hankali da kuma sallah to kuma addu'o'i akan alheran duniya da lahira da neman tsari akan musifu na duniya da lahira. A roƙa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya gafara, a roƙa musulmin da suke da rai gafara, kuma a roƙa musulmi goyon baya da kariya daga Ubangiji Subhanahu wata'ala. A roƙi Allah cika da imani, kuma a roƙi Allah tsawon rai tare da ƙoshin lafiya, tsawon rai mai albarka. Wannan shine abin da ya kamata a wannan goma ta ƙarshe mu mai da hankali mu yi. Allah sa mu dace, Allah sa mana cikin masu babban rabo a cikin wannan goma na ƙarshe, Allah sa za mu ga ƙarshen su.
Gwamnatin tarayya ta ce ta kama mutane 327 da ake zargi da aikin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a faɗin ƙasar nan. Ministan ma'adanai Dele Alake ne ya bayyana haka yayin taron manema labarai a bikin cika shekaru ɗaya da kafa rundunar kula da harkokin haƙar ma'adanai ta Mining Marshals. Manema labarai sun rawaito cewa an kama mutanen ne tun daga kafa rundunar a shekarar 2024, inda ma'aikatarsa ta yi nasarar gurfanar da 143 daga cikinsu a gaban kotu. Ya ƙara da cewa babban abin da suka sa a gaba shine gurfanar da sauran mutanen a gaban shari'a. An ƙaddamar da rundunar Mining Marshal ne a ranar 21 ga watan Maris na shekarar 2024, inda ta fara aiki da dakarunta 2,220 kafin su ƙaru zuwa 2,670. Kotun kolin ƙasar nan ta soke hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da kuma kotun tarayya suka yanke wanda ya kori sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa. Alƙalai biyar na kotun ne suka yanke wannan hukunci, inda suka ce rikicin game da wannan na sakataren jam'iyya rikici ne na cikin gida. Mai shari'a Jamilu Tukur, wanda shi ne ya karanto hukuncin, ya soke hukuncin da kotun tarayya ta yi a watan Oktoba na shekarar 2024 da kuma jingine hukuncin da ta ɗaukaka ƙara da ta yi a watan Disamba wanda ya kori Anyuwa. Mai shari'a Jamilu Tukur, wanda shine ya karanto hukuncin, ya soke hukuncin da kotun tarayya ta yi a watan Oktoban shekarar 2024 da kuma jingine hukuncin da ta ɗaukaka ƙara da ta yi a watan Disamba wanda ya kori Anyanwu. A taruka da dama aka riƙa gudanarwa na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP da gwamnonin jam'iyyar. An sha tabbatar da Ode Okoye a matsayin sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kaduna ta ce ta kama mutane 12 da zargin kai hari masallaci a Kaduna da ke arewacin ƙasar nan. Wata sanarwa da kakakin rundunar a Kaduna DSP Mansur Hassan ya fitar, ya ce harin ya yi sanadiyar mutuwar wani matashi mai suna Usman Muhammad ɗan kimanin shekaru 23. A cewar DSP Mansur, dakarun 'yan sandan sun samu rahoto daga wani mazaunin yankin Rigasa cewa 'yan daba ɗauke da muggan makamai na shirin kai hari kan wasu masu sallar tahajjud. Da jin rahoton ne kuma dakarun suka bazama, amma kafin isar su sun daɓawa wani matashi mai suna Usman Muhammad wuƙa, wanda da zuwansa asibiti likita ya tabbatar da mutuwarsa. DSP Mansur ya ce sun isa wurin ne bisa rakiyar dakarun sa kai da haɗin gwiwar jami'an tsaro, kuma tuni suka ƙaddamar da cikakken bincike kan lamarin. Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa, mai yaɗa shirye-shiryensa kan decoder StarTimes kan lamba 170. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, X duk @MuhasaTBR. Ko ma ku kalli shirye-shiryenmu kai tsaye a adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma ku sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Labaran za su ɗora, a dakace mu.
To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora, inda kuma za mu tsallaka zuwa ga ƙasashen ƙetare. Sojojin Sudan sun sanar a ranar Asabar ɗinnan cewa bayan sake ƙwace fadar shugaban ƙasar, sun kuma ƙwace wasu mahimman gine-gine a tsakiyar birnin Khartoum, har da babban bankin ƙasar daga hannun dakarun RSF. Kakakin rundunar sojin Nabil Abdallah, a wata sanarwa da ya aika wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP, ya ce dakarun sun samu ƙarin nasarar kawar da dakarun 'yan bindigar da suka yi ƙoƙarin tserewa a tsakiyar birnin Khartoum. Sojojin ƙasar da ƙawayensu masu ɗauke da makamai sun sake ƙwace fadar shugaban ƙasar a ranar Juma'a daga hannun dakarun RSF, inda ƙungiyar ta RSF ta yi ramuwar gayya ta kai hari kan da jirage marasa matuƙa da suka kashe 'yan jaridu uku da wasu sojojin ƙasar. A ranar Juma'a, majiyoyin sojin sun ce mayaƙan na RSF sun tsere zuwa cikin gine-ginen Al-Magram, wani yanki da ke yammacin fadar da ke da bankuna da kuma hedikwatar kasuwanci. Dakarun na rundunar RSF sun sanya ƙwararrun masu harbin bindiga a gundumomi da ke tsaunuka, wanda ke sa ido a Omdurman da ke gabar kogin Nilu da ma'aikatan tsakiyar birnin Khartoum. Ma'aikatar harkokin wajen Turkiyya ta yi kira ga ƙasashen duniya da su ɗauki ƙwararan matakai na ba sani ba sabo kan ayyukan da Isra'ila ke aikatawa. Turkiyya ta yi Allah wadai da ruguza asibitin ƙawance na Turkiyya da Falasɗinu da ke Gaza, wanda Turkiyya ta gina kuma hukumomin yankin ke gudanar da shi a matsayin cibiyar kula da masu cutar kansa. Ma'aikatar ta bayyana wannan hari a matsayin wani ɓangare na manufofin da ke nuni da mayar da Gaza tamkar kufai, wajen da ba za a iya rayuwa a ciki ba. Ma'aikatar ta yi kira ga al'ummar duniya da su ɗauki matakai masu ƙarfi don hana Isra'ila ci gaba da kai irin waɗannan munanan ayyuka. A halin yanzu kuma, mai fashin baki kan harkokin ƙasashen duniya Bash M. Bash ya yi tsokaci kan ƙwararan matakan da ƙasashen duniya za su ɗauka domin maganin abin da suka kira zaluncin Isra'ila a Gaza, musamman kan yadda yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza ta ƙi tasiri.
To gaskiyar magana, ga duk wanda yake bibiyar takaddamar da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman a yankin Falastinu da su Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila, abu ne mai dogon tarihi. Yana da alaƙa da kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a yankin Falastinu tun shekara ta 1948, lokacin da Hitler ya koro Yahudawa da suka barbazu a duniya sakamakon yaƙin duniya na biyu, na irin kisan kiyashin da Hitler yi a wannan lokaci wanda ake kira Nazi Holocaust. To kuma wannan abu ne ya zama wata takaddama da sisa da ta kafa a zukatan waɗannan mazauna yankin guda biyu. Na farko dai, fin ƙarfi ne Turawa suka nuna wa 'yan Falasɗin, musamman wanda yake bibiyar yadda aka kafa ƙasar Bani Isra'ila da taimakon ƙasar Birtaniya a ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Arthur Balfour a shekara ta 1917. To idan aka duba za a ga abu ne wanda yake, ni na faɗa a shirye-shirye na masu yawa da dama, wanda na ce abu ne wanda yake da wahala a ce an daina wannan al'amari. Idan aka duba za a ga cewa wani abu ne wanda yake yana da wahala ya kawo ƙarshe, saboda shugabannin Amerika na lokacin, tun daga lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila, sun ɗauko wani tsari guda ɗaya wanda ake cewa Jewish conspiracy. Wata ajanda ce, wata manufa ce wadda Yahudawa suka ƙulla alaƙa, musamman da taimakon gwamnatin Amurka da shugabanni daban-daban. Ai to ai babu wanda zai iya ɗaukar hukunci a kai, saboda Amurka ita ce take goyon bayan wannan al'amari, saboda sai bango ya tsage kadangare, in ji Bahaushe, ke samun gurin shiga. Da manufofin Amurka sun ginu akan ƙi da kuma ƙin jinin abin da ake wa 'yan Falasɗin, da yanzu an daina.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta ƙaddamar da wasu hare-hare ta sama a wasu sansanonin biyu a ƙasar Siriya. Ta ce ta kai hare-haren ne a filin jirgin sama na soji da kuma wasu sansanonin sojin saman Palmyra, sakamakon bayanan sirri kan fataucin makamai. Kafofin yaɗa labaran Siriya sun ce an raunata jami'an tsaro biyu. Tun faduwar gwamnatin Bashar al-Assad a watan Disamba, Isra'ila ke kai hare-hare a sansanonin sojin Isra'ila, tana mai iƙirarin tarwatsa makamai da take tsoron za su iya fadawa hannun mayaƙan da za su iya kai mata hari.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce miliyoyin mutane na fuskantar haɗari sakamakon dakatar da kuɗaɗen agaji da ƙasashen da ke ba da gudunmawa suke yi, tana mai gargaɗin cewa mata da ƙananan yara 'yan gudun hijira ne lamarin zai shafa. A wata sanarwa da ya fitar, shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira Filippo Grandi ya ce tasirin dakatar da agajin ga mutanen da ke tserewa rikice-rikice na da yawa, inda masu rauni a cikinsu, musamman mata, ke fuskantar cin zarafin fyaɗe. Grandi ya ce manyan mata da 'ya'ya mata waɗanda ke cikin haɗarin fuskantar fyaɗe suna rasa damar sakamakon ayyukan da za su tabbatar da tsaronsu. Ƙananan yara sun kasance kara zube, babu malamai ko makaranta, lamarin da ke ƙara jefa rayuwarsu cikin matsanancin yanayi da kuma kasancewa a cikin safararsu. Hukumar kula da 'yan gudun hijiran tana kula da miliyoyin mutane da ke tsare a rikici da cin zali a sassan duniya, musamman a wannan lokaci da adadin waɗanda rikicin ya tilastawa barin gidajensu ya ƙaru da miliyan 123. To da haka ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama da ku ga maimaicin muhimman kanunsu. Da fari kun ji cewa ƙungiyar dattawan Arewa ta buƙaci gwamnatin tarayya ta hana rikicin siyasar Rivers yaɗuwa zuwa wasu jihohi kamar Kano a arewacin Najeriya. A labaran kun ji yadda shugaban majalisar dattawa ya karyata jita-jitar cewar an ba wa kowane sanata dala 15,000 domin amincewa da dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kaduna ta ce ta kama mutane 12 da zargin kai hari masallaci a Kaduna da ke arewacin ƙasar. Daga ƙasashen ƙetare kuwa kun ji yadda sojojin Sudan suka sanar a ranar Asabar ɗin nan cewa bayan sake ƙwace ikon fadar shugaban ƙasar, sun kuma ƙwace wasu mahimman gine-ginen tsakiyar birnin Khartoum har da babban bankin ƙasar daga hannun dakaran RSF. A madadin wadda ta shirya labaran ta kuma ta ce Amina Yahya Din, ni da na karanto Humaira Tijjani Abdulkadir ke cewa mu huta lafiya.